نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتشكين سورة الإسراء. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 14. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da kowane bawa zai tashi a ranar alkiyama da littafin aikinsa a rataye a wuyansa. Ma'ana, littafin aikinsa na tare da shi a kowane lokaci. Sannan zai haɗu da wannan littafi a buɗe ya ga abin da ke cikin littafin dalla-dalla. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah zai ce karanta littafinka, kai da kanka da kanka ka isa mai hisabi wa kanka. Dukkan abin da bayi da su aikata za su je su taras da wannan aikin a gaba ga Allah duk daren daɗewa. Duk abin da muke aikatawa za mu je mu taras da ayyukanmu. Abin da muke aikatawa ana rubuce shi ƙarami da babba. Idan mutum ya kyautata, ya kyautata makansa. Idan mutum ya ɓata, ya ɓata makansa. To yau za mu tashi a farkon aya ta 15. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
Allah ya ce manihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi. Wanda ya shiryu, yayi imani, ya tsaya akan tauhidi, ya bi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa inna ma yahtadi li nafsihi. Allah ya ce yana shiryuwa ne wa kansa da kansa. Jiya mun yi dogon bayani game da abin da ya shafi ayyukan bayi. Abin da bawa zai aikata yana yi wa kansa ne, kyakkyawa ne ko mummuna ne. Mun karanta wani sashi na wannan hadisul kudusi da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan da 'yan adam tun daga na farkonsu har zuwa ƙarshensu, mutanensu da aljanunsu za su daidaita a kan zuciyar mafi tsoron Allahn cikinsu, Allah ya ce ni ba zan ƙaru da komai ba. Idan da na farkonsu mutane zuwa na ƙarshensu, mutanensu da aljanunsu za su daidaita a kan zuciyar mafi fajircin cikinsu, Allah ya ce ni ba zan ragu da komai ba. Allah ya ce ‘yan adam, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku za ku haɗu a wata farfajiya guda, kowa ya roƙe ni bukatarsa, na biya mishi wannan buƙatar. Allah ya ce abin da ke gare ni ba zai ragu ba, in ji Allah.
Duka waɗannan bayanai abin da suke ɗauke da shi na saƙo, Allah wadatacce ne. Mani ta dafa inna ma yahtadi li nafsi, wadda ya shiryu ya shiryu ne makansa. Wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha, wadda ya bata shi ma ya bata ne makansa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha.
فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Man amila salihan falinafsihi, Allah ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau falinafsihi, Allah ce ya aikata ne wa kansa. Wa man asa'a, wadda ya munana, fa alaiha, Allah ce wa kansa. Qad ja'akum basairu min rabbikum.
جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum, haƙiƙa haske fayyace al'amurra a fili ya zo muku daga wajen Ubangijinku, shine Alqur'ani da sunna. Qad ja'akum basairu min rabbikum, wayewa ya zo muku daga Ubangijinku. Faman abasara, Allah ya ce wadda ya buɗe ido ya kalli gabansa da kyau, fali nafsihi, Allah ya ce wa kansa. Wa man amiya, wadda ya rufe ido ya makantar da kansa, fa alaiha, Allah ya ce ma kansa. Jama'a mun fahimta? Yanzu in mun tashi a karatu sai ka ce kai za ka rufe ido ka koma gida, zai hana mu tafiya gida? Wadda ya rufe ido ya rufe ma kansa, wadda ya buɗe idonsa ya buɗe ma kansa. Allah ya ce wadda ya ga zai bi shiriya, Allah ya ce zai bi ne makansa. Wadda ya ga zai bi bata, Allah ya ce zai bi ne makansa. Da mutane su fahimci duk abin da suka yi na arziki wa kansu suka yi wa, duk abin da suka yi na rashin arziki wa kansu suka yi wa. Wani yana ganin kamar yana ma wa'yansu ne. Idan ka ji wani ya ɗura ma wani ashar, ashar ɗin a littafin wadda aka ɗura ma ashar ɗin za a rubuta, ko a littafin wadda ya ɗura ashar ɗin? Wadda ya ɗura ashar ɗin. Shi dai wadda aka ɗura mai ashar wataƙila ya ji zafi ya ji ɓacin rai, amma wannan ashar ɗin za ta koma inda ta fito ne. Za ta koma inda ta fito ne. Saboda ka fahimci idan ka tashi kana ƙiyamun laili, kana yi ne wa kanka, kana kyautata ma kanka ne, kana gyara wajen kwanciyanka ne a kabarinka. Idan ka ƙi, kana yi ne wa kanka. Allah ya ce mani ta dafa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yudillu alaiha wa la taziru waziratun wuzira ukhra. Allah ya ce wata rai mai kaya na saƙon Allah da ya mata nauyi, Allah ce ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba a ranar alkiyama. Wala taziru waziratun wuzira ukura, wata rai da ta yi lodin laifuffuka da saƙon Allah ba za ta rage ma wata rai kayan laifuffukanta ba. Uwa ba za ta rage ma ɗanta laifuffukansa ba, komin ƙanƙantar laifin. Ɗa ba zai rage ma uwarsa laifuffukan da ta aikata ba, duk ƙanƙantar abin da ta buƙata. Dukkan bayi za su tashi ne a ranar alkiyama, kowa zai ɗauka yansa, ba mai ɗauka ma wani, kowa zai ɗauka yansa. Wala taziru waziratun wuzira ukura, wata rai wadda aka ɗora ma laifuffukanta ba za ta ɗauka ma wata rai kayanta na laifi ba. Kowa shi zai ɗauka yansa, kowa shi zai ɗauka yansa, kowa shi zai ɗauka yansa. Wani ba zai ɗauka ma wani kayansa ba. Ba matar da don soyayya za ta ɗauka wa mijinta wani ɓangaren laifinsa, ba wani miji da zai ɗauka wa matarsa wani ɓangare na laifuffukanta, babu wata uwa da za ta ɗauka ma ɗanta ko ‘ya'yanta wani ɓangaren laifuffukansu, babu ‘ya'yan da za su ɗauka ma iyayensu laifuffukansu. Mahaifi zai ɗauna shi, mahaifiya ta ɗaunata, ‘ya'ya su ɗauki nasu, masoyi ya ɗauki nashi, masoyiya ta ɗauki nata.
ولا تزر وازرة وزر هم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه.
يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce wala taziru waziratun wizira ukura, wata rai da ta ɗauki kayan laifuffukanta, Allah ya ce ba za ta iya ɗaukan laifin wata rai ba. Sai Allah ya ce wa in tada'u muthqalatun ila himliha, idan da wata rai da ta nauyaya da kayan laifuffukanta za ta yi roƙo, za ta nemi taimako, ila himliha, a zo a taimaka mata, a ɗauka mata wani sashi na laifuffukanta, la yuhmal minhu shay'un, Allah ce ba mai ɗauka mata duk ƙanƙantarsa. Allah ce walau kana za ƙurba, ko ƴan uwa ne na jini, Allah ce ba da su ɗauka ba. Jama'a mun ji? Wala taziru waziratun wuzira ukura, Allah ya ce wata rai da aka nauyaya ta ta ɗauki kayan nauyi na laifuffukanta ranar alkiyama, wa in tada'u muthqalatun ila himliha, da za ta yi roƙo, ta yi kira wani ya zo ya taimaka mata ya rage mata laifuffukan ya ɗauka mata, la yuhmal minhu shay'un, Allah ce ba wadda zai ɗauki duk ƙanƙantan abin da ta aikata na laifi, walau kana za qurba, Allah ce kuma ko da ɗan uwa ne na jini, wa ba zai ɗauka wa ƙani ba, ƙani ba zai ɗauka ma wa ba. Allah sai ce innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana gargaɗi ne ga wadda yake tsoron Allah a zuciyansa tsakanin shi da Allah. Duk abin da muke faɗan nan idan gulma ne, duk garin nan akwai wanda zai zo ya ɗau bulala ya ce ma ka daina ne? In ka ga dama ka gyara, in ka ga dama kar ka gyara. Ba wanda zai zo ya saka a gaba ya ce maka sai ka daina. Kai ne daka ma kanka faɗa, kai da kanka da kanka. Innama tunziru allazina yakshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamu sala. Allah ya ce iyaka kana gargaɗi ne ma waɗanda suke tsoron Allah a zuciyarsu ba a baki ba, wa aqamu salata kuma suka tsaida sallah. Allah sai ya ce wa man tazakka, wadda ya tsarkake kansa, wa man tazakka, wadda ya tsarkake halayensa, wa man tazakka, wadda ya gyara kansa, fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce ya gyara kansa ne wa kansa. Idan kaga mutum yana gudun haram, yana gudun kallon haram, yana gudun inda ake zuwa saba ma Allah, yana gudun miyagun ayyuka, Allah ya ce ba ma wani yake yi wa ba, wa kansa yake yi wa. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce wanda ya tsarkaka ya tsarkaka ne ma kansa, wa ila Allahi al-masir, makoma na ga Allah baki ɗaya. Wannan ita ce ka'idar kowa, shi zai ɗauki kayansa, babu mai ɗauka ma. Ka dinga tunani duk daren daɗewa akwai ranan ɗaukan wannan kayan, ka sassauta ma kanka. A wata sura Allah ce Allah taziru waziratun wizra ukura.
تزر وازرة وزر
Allah ya ce Allah taziru waziratun wizra ukura, ba zai taɓa yiwuwa wata rai da ta nauyaya da laifuffukanta ita ma ta ɗauka ma wani laifinsa ba.
وأن ليس للإنسان إلا ما
Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Allah ya ce ba abin da za a ba wa mutum ranar alkiyama sai abin da ya aikata. Wani ba zai aikata aiki a ɗauka a baka ba, kai ma ba za ka aikata aiki a ba ma wani ba. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Allah ya ce ba abin da ɗan adam zai samu a ranar alkiyama sai abin da ya aikata.
وأن سعيه سوف يرى.
Wa anna sa'ayahu sawfa yura, aikin da ya aikatan kuma da a gani, shi ma za a nuna mishi duk abin da muke yin nan don Allah ne ko ba don Allah ba ne. Allah ce kowa zai gani.
ثم يجزاه الجزاء
Thumma yujzahu aljazaa al-awfa, sannan a sakan ya mishi da sakamako cikakke. Allah sai ce wa anna
وأن إلى ربك المنتهى.
Allah wa anna ila rabbikal muntaha. Allah ce zuwa ga Ubangijinka tukewa take. Yanzu ai zaka iya tuna wani tun kuna firamare, tun da kuka rabu ba ku sake haɗuwa ba. Allah ce da ku haɗu a wajena. Ko Kowa tafiya yake yi, amma ba wanda zai wuce wajen Allah. Allah ce wa anna ila rabbikal muntaha, agun Allah kowa yake tsayawa, a nan ake tsayawa. Babanka ya tafi da ku haɗu, mahaifiyarka ta tafi za ku haɗu, makwabcinka ya tafi za ku haɗu, abokinka ya duk da ku haɗu a gun Allah. Nan ne iya wajen tikewar. Duk wanda suka mutun nan sun yi gaba ne, amma duk da mu je mu haɗu. Allah ya sa haɗuwar alkhairi ce. Kowa shi zai ɗauki aikinsa. Wala taziru waziratun wizira ukura. Wata rai da ta ɗauki kayan laifuffukanta, ta nauyaya da laifuffukanta, Allah ce ba za ta ɗauka ma wata rai laifinta ba. In ka ga mutum ya samu wani estara laifi sanadiyar wani, to kamisho ne, amma ba aikin wancan ne. Wa idza qila madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين. ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Allah ce domin su ɗauki nauyin laifuffukan su cikakku a ranar alkiyama. Allah sai ya ce wa min auzarin ladhina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma laifuffukan waɗanda suke batar da su ba tare da ilimi ba. Duk wadda ya saba ma Allah zai ɗauki laifinsa. To idan ya ja wani kuma cikin saɓon Allah, ko ya nuna ma wani saɓon Allah, to wancan saɓon Allah da wancan yayi yana da kamisho a ciki. Bayan nashi za a bashi kamishin wancan. Jama'a mun fahimta? To anan ne mutum yakan ɗauki nashi kuma ya ɗauki kamishin batar da wani. Jama'a mun fahimta? Ko sigari ne karka yadda ka sha ka ba ma wani ya sha, shi ma in zai sha ya je sai nashi. Haka ne, karka yadda ka biya ma wani kuɗi ya saba ma Allah, karka yadda. Za ka ɗau naka kuma ka ɗauki kamishon nasa kuma daidai da laifinsa. In dai har ba za ka tuba ba, to karka yadda kuma ka ja wani. Karka yadda kana da wa'insu fayafaye na batsa a wayanka ka tura ma wani, akwai matsala. Karka yadda, karka yadda. Akwai naka na kallo da kake yi, akwai nashi na kallon da yake yi, to kana da kamisho a ciki. Wala yahmilunna athqalakum wa athqalan ma'a athqalihim.
أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ya ce wallahi da su ɗauki laifuffukansu. Wala yahmilunna athqalahum shine nasu, wa athqalan ma'a athqalihim, da wani nauyin tare da nasu. To wannan nauyin na waɗanda suke batar da su ne. Karka yadda wani ɗan iska ya ɗauko ta fajira su zo bayan sun gama iskancin su za su tafi ka bata kyauta. A'a, ka taimaka ko baka taimaka ba? Ka taimaka, ka taimaka. Duk abu in saɓon Allah ne, duk abu in saɓon Allah ne, karka taimaka. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Duk taimakekeniya Allah ce ku yi akan alkhairi. Kar ku yadda ku yi taimakekeniya akan saba ma Allah. Wani ya taso daga garinsu ya zo garinku, wata hidima ce ta sabon Allah ya kawo shi, kar don yana abokinka ya zo gidanka ya kwana. Yawa ya je nemi inda zai kwana. Ba shi masauki, ai taimaka ma abin da ya zo yi ne. Zai zo. Karka yadda kowaye a duniya, karka yadda ka bi shi akan saba ma Allah, kar kuma ka yadda ka taimake shi akan saba ma Allah, karka yadda. Karka yadda kana da wani aboki da budurwarsa ka san ɗan iska ne, ba aurenta zai ba, karka yadda su yi faɗa wai ka sasanta su. Karka yadda, karka yadda. Eh, can su je su nemi wani ɗan iska ya sasanta su. Haka ne. Eh, ana haka ko ba haka?
Shi ya san abokinsa ba auren yarinyar zai yi ba, wai sun yi faɗa, kuma wai shi ne zai neme ta a sasanta su akan me? Akan me? Akan su ci gaba da iskanci? Yawa, karka duk abu in laifi ne karka yadda. Allah baya barin wanda yake taimaka masa sabon Allah. Allah baya barin wanda yake taimaka masa sabon Allah. To in ka ga mutum ya samu kamisho, wancan kissar ƴaƴan Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ɗaya ya kashe ɗaya, Annabi ya ce har tashin alkiyama in an yi kisan kai sai an cire ma wancan ɗan Annabi Adam ɗin kamisho. Me yasa? Annabi ya ce saboda shi ya fara. Karka yadda wani style na sabon Allah a fara gani a gunka. Karki yadda wani ɗinki na iskanci a fara gani a gunki, ita ma ta je ta nemo nata. Karka yadda wani abu in saba ma Allah ne a ce an ɗau simfirin daga gunka, duk wanda ya ɗauki wannan simfirin har ƙarshen duniya kana da kamishin a ciki. Shi yasa duk wanda ya yi sallah a duniya manzon Allah yana da kamisho ɗinsa a ciki, alaihi salatu wassalam. Saboda shi ya koyar, shi ya zo da ita, shi ya koya ma kowa zakka, shi ya koya ma kowa hajji, shi ya koya ma kowa sallah, shi ya koya ma kowa tauhidi. Haka karantaswa in ka karantar, duk wanda yayi aiki da karatun kana da commission, alaihi salatu wassalam. Haka ne, duk abu in laifi ne karka yadda, ka yi ƙoƙari ka tuba ka daina. Karka yadda ya sarkafe ka, balle kuma a ce har za ka dinga taimaka ma waɗansu suna saba ma Allah. To mutum sai kaga ya ɗauki wannan kamisho ɗin, bayan ga nashi, to kuma ga na kamishon nuna ma waɗansu wannan mummunan aiki. Annabi ya ce man dalla ala khairin falahu ko falahu mislu ajri fa'ilihi, yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata. Allah ya ce wala taziru waziratun wazira ukura, wata rai da take ɗauke da laifuffukanta ba za ta ɗauka ma wata rai nata laifuffukan ba. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu azabtarwa ba. Allah ya ce har sai mun aika manzo zuwa ga mutane. Wannan ita ce ka'idar Allah. Wali kulli qaumin had walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wajtanibu tagut.
بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Duk al'ummar da Allah ya daga a bayan ƙasa to sai ya tura mata manzo. Wannan manzo ya zam yanke hanzari, ya zam bishara ga wanda ya yi imani, ya zam gargaɗi ga wanda ya kafirce, yanke hanzari don kar mutum ya kafa hujja a gaba ga Allah cewa shi ba a gargaɗe shi ba. Shi yasa inda za ka yi ta bibiyan dukkan 'yan wuta da irin nau'ukan azaban da za a musu, Allah ya tsare mu, da ka samu Allah ba zai ce a fara yi ma wani azaba ba har sai an tambaye shi wa'annan laifuffuka da suka kawo ka wuta an maka wa'azi a kansu, sai ya ce e an mini.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون.
Uhshurul ladhina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun. Allah zai ce ku tattara waɗannan azzalumai ku gargada su wuta. Wa azwajuhum da ire-irensu da matansu da abokan burminsu akan wannan laifuffukan. Wa ma kanu ya'budun, da abinda suka kasance suna bautawa. Fahaduhum ila siratil jahim. Allah zai ce ku gargada su zuwa ga wutar jahim. Mala'iku da su ɗauki abin duka yadda ake kada dabbobi haka da a kada su. Ana cikin tafiya da su, Allah sai ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsai da su, su abin tambaya ne. Ma'ana ku tsai da su bari mu yi musu tambaya tukun. To haka da a yi tai, a tambayi wannan, a tambayi wannan, a tambayi wannan, a tambayi wannan. Wa idh yatahajjuna fin nari.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Wa qala alladhina fi an-nar.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce wa idh yatahajjuna fin nari, Allah ya ce ka tuna lokacin da suke jayayya a cikin wuta. Fa yaqulu du'afa'u lil ladhina istakbaru, sai kanana waɗanda suke da rauni talakawa sai su ce ma waɗanda suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya, su ne lil ladhina istakbaru inna kunna lakum taba'an, da su gaya wa manyan su ce musu mu fa mun kasance ne a duniya mabiya gare ku, fa hal antum mugnuna anna nasiban minan nar, shin yanzu ba za ku wadatar mana da wani yanki na wuta ba? Ma'ana ba kwa ɗauke mana wani nau'in azaba ba, ba kwa ce ma Allah ku kuka samu ko Allah zai rage mana azaba ba? Qala allazina istakbaru, sai su manyan su ce inna kullum fiha, ai dukanmu muna cikin wuta, wanda baya ciki shi zaka ce ya taimake ka, mu ma muna ciki kuma ku ce mu taimake ku. Inna Allaha qad hakama bainal ibad, Allah ya riga yayi hukunci a tsakanin bayi. Wa qala allazina fin nari, Allah ya ce sai waɗanda suke cikin wuta sai su ce baki ɗaya da mabiya ɗin da waɗanda ake bi. Likazanati jahannama, sai su ce wa masu gadin jahannama, mala'ikun da suke gadin wutan, ud'u rabbakum, ku roƙa mana Ubangijinku, yukaffif anna yawman min al'azab, ya sassauta mana ini ɗaya na azaba. Inda za su shekara 1000 a wuta, a shekara 1000 suna roƙon Allah ya ba su hutun ini ɗaya, Allah zai ce bai yadda ba. Allah ya tsare mu. Qalu, sai mala'ikun su ce musu, awalam taku ta'atikum rusulukum bil bayyinat, to wai manzanninku ba su kasance sun zo muku da hujjoji bayyanannu ba? Waɗannan laifuffuka da suka zama sanadiyar shigan ku wuta, dama ba a gaya muku cewa za su kai ku wuta ba ne? Ƙalubala, sai su ce an gaya mana. Ƙalu fada'u, sai mala'ikun su musu habaici su ce to ku yi ta roƙa. Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal, roƙon kafirai Allah ya ce bata ce da taɓewa kawai, amma ba biyan buƙata a cikinta. Jama'a mun fahimta? Wannan ka'ida ce Allah ya ajiye. Shi yasa gwargwadon yadda al'umma ta samu ilimi da karatun addini da karantaswa, gwargwadon yadda hujja ya tabbata a kanta. Gwargwadon yadda hujja ya tabbata a kanta. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayk. Annabi ya ce wannan alqur'ani hujja ne gare ka ko hujja ne a kanka. Hujja ne gare ka, ka karanta alqur'ani, an karantar da kai alqur'ani, kai aiki da alqur'ani. Hujja ne a kanka, ka karanta alqur'ani ko an karantar da alqur'ani, kai watsi da alqur'ani. To haka ne. Allah bayi azabtarwa sai ya tura manzo. Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
min qabli an nadhilla wa nakza.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا
Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi, Allah ya ce inda a ce mun halakar da su da azaba kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a turo manzo ba, a dirkake su a halakar da su, laqalu rabbana, da za su ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, Allah ai da ka aiko mana da manzo. Laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nazilla wa nakhza, kafin mu kaskanta mu walakanta. Allah ai da ka turo manzo. To Allah sai ya turo manzo. Duk wanda ya zo gaba ga Allah, idan azaba ta shafe shi, Allah zai tambaye shi. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala.
سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, masu gadin wuta da su ce mai gargaɗi bai zo muku ba, manzo bai zo muku ba, ba a muku wa'azi ba, ba a gargade ku akan kafirci da miyagun ayyuka ba. Qalu bala qad ja'ana nadhirun, za su ce hakika manzo ya zo mana. Fakazzabana, muka ƙaryata, wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, muka ce ƙarya ne ba Allah bai saukar da komai ba, mun ƙaryata ne, mun ƙaryata. Ka kiyayi wasa da abin da ya zo na Alkur'ani da Sunna. Kuma ka dinga ba kanka assignment, ka nemi fuskar ɗinka mai kyau, ka je ka gwada rubuta abin da ka sani Allah ya ce ka yi ba ka yi, ka rubuta abin da ka san ya ce ka bari ka ƙi ka bari, ka duba su da kyau. Haka Sayyidina Umar yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku dinga ma kanku hisabi kafin a je a tsaye da ku a muku hisabi. Da ayi ko ba da ayi ba? Da ayi. To Allah ya saukar da Alƙur'ani da sunna don a shiryas da bayi. Dukkan al'ummomin da suka shuɗe Allah ya shar'anta musu shari'a. Wadda ya bi ya dace, wadda ya ƙi ya taɓe. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce,
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan mun nufi halakar da wata alƙarya ba za ta kai labari ba, amarna mutrafiha muna'amiha, masu jin daɗinta, masu mulkinta, masu ikonta, masu dukiyanta, Allah ce sai mu umurce su da ɗa'a, mu shar'anta dokoki da za su bi, fa fasa fiha, sai su yi fasikanci a ciki. Allah ya ce fa haƙƙa alaiha alƙaulu, sai kalmar azaba ta tabbata akan wannan alƙarya. Allah ce fa dammarnaha tadmira, Allah ce sai mu markaɗe ta markaɗewa, sai mu ruguza ta, mu lalata ta. Allah ce iyakar ruguzawa. Jama'a mun fahimta? Wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan mun nufi za mu halakar da wata alƙarya, amarna mutura fiha, sai mu yi umarni da bin Allah da bin manzanninmu a cikin wannan alƙaryar, waɗanda kuma su ne jagorori mawadata waɗanda suke da ni'ima a cikin wannan alƙaryan. Fa fasa fiha, Allah ce in suka yi fasikanci, suka ƙi bin Allah, suka kafirce ma Allah, fa haqqa alaiha alqawlu, sai kalmar azaba ta tabbata a kansu. Shi yasa daga lokacin da aka ce shugabanni, jagorori waɗanda Allah ya ma ni'iman cikin al'umma su ne fajiran al'umma, to al'umma ta ga ta kanta. Domin dama ai su ne da su iya hana laifin, su ne suke da iko, su suke da fawa. To in aka ce kuma barna daga wajensu zai zo, to kaga kuma al'umma Ta shiga uku ta lalace. Allah ya ce wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Allah ya ce wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin. Allah ya ce haka al'amarin yake, ba mu taɓa tura wani manzo mai gargaɗi kafin ka ba, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zuwa cikin wata alƙarya illa qala mutrafuha, face manyan alƙaryan masu jin daɗin alƙaryan sun ce inna wajadana aba'ana ala ummatin, ala ummatin bi ma'ana ala millatin, ala dinin. Mu fa mun samu iyayenmu akan wani addini. To sai ka samu na iyayen san ma baya yi. Haka ne, ya ce an zo da sabon addini, to sai ka samu tsohon ma baya yi. Dama ba yana faɗan hakan ba ne wai don kawo gyara, a'a, maganan addini ne bayi so. Ikon Allah, ka san wani ba maganan addini, addini nan kwata-kwata ba bayi so. Wai ana magana dinga kawo maganan Allah Allah da sauransu, a'a malam. To malam, wannan duniya, wannan Najeriya, wani daɗi ta yi har da zaka cire addini a rayuwarka? Wani daɗi ta yi malam da har zaka ce wai a bar maganan Allah malam? To haka ne, ko da duk wanda aka ɗauko maganan addini shi yana ganin wani abu ne daban. Inda za ka tashi ka ce a dinga zuwa sai ce a zafin kai ne, eh zafin kai ne. Ah, yalla boy, ka je ka ga yadda ake binne mutane a kabari. Allah, ka je ga yadda ake zura mutane a kabari. Wallahi ba ka da abin da zai taimake ka banda addini, ba abin da zai taimake ka banda addini. Duk abin da za ka yi kullum muna maimaitawa da Allah ya halatta ma, ka tashi tsaye ka yi shi gaban ka gaɗi, amma banda wasa da addini, banda wasa da addini, ban wasa wasa banda wasa da addini, wasa wasa banda wasa da addini. Kar ka yadda kai kaɗai za a kai ka kabari a rufe ka, kai kaɗai za a kai ka a rufe ka. Ɗan da ka haifa wata ran sai an tambaye shi, yanzu babanku shekaransa nawa? Allah sai ya yi shiru tukunna ya jima kafin ya tuna, shi ma ya fara mantawa da lokacin da ka mutu, ya shiga sabgoginsa. Haka ne, haka ne. Wasa wasa kar kai wasa da addini, wasa wasa kar kai. Duk abin da aka ce haramun ne, duk abin da aka ce haramun ne, Allah ya hana, manzon Allah ya hana, ka bari, ka bari, ka bari. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutura fiha fa fasaqu fiha, sai su yi fasikanci a cikin ta. Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin, Allah ya ce haka muka sanya cikin kowace alƙarya akabira mujrimiha, manya manya mafiya girman sai su zamsu ne mujriman wannan alƙarya. Ba haka mutanen Makka suka faɗa ba? Suna ganin ga manya-manya wadda ya kamata a ce su za a ba wa annabta, saboda su duk abin da suka ƙulla suna ganin shi ne ƙullalle, abin da suka warware suna ganin ya warwaru. Allah ce kuma duk wannan ƙulle-ƙullen makansu suke yi, makansu kansu zai koma. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Duk lokacin da Allah ya maka ni'ima, ka zan mai godiya wa Allah, ka zan mai godiya ma Allah. Kar ka yi amfani da ni'ima wajen saba ma Allah. Kar ka yi amfani da ni'ima wajen saba ma Allah. In Allah ya maka ni'ima, ka yawaita godiya ma Allah akan ni'imar.
Mun karanta kissar irin su Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, irin su Zulkarnaini, dama da fawa da Allah ya ba su, amma kaga hanyar da suka sarrafa wannan damar mulki da Allah ya ba su akan da'a ma Allah, akan da'a ma Allah. Karka yadda Allah ya maka ni'ima ka ce zaka fajirci. To Allah ya ce idan muna so mu halakar da wata alƙarya, za mu yi umarni da abi Allah, abi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ce su kuma sai su kama fasikanci, suna kama fasikanci to komai sai ya taɓarɓare, domin laifuffukan talakawa wato ba shi da tasiri kamar laifuffukan manya. Shi yasa galibi da ka samu annabawa talakawa ne suke bin su, saboda rikicin da yake tsakanin su da ɗan sauƙi akan na manya. Jama'a mun fahimta? Shi talaka ko mai wa'azi ne iya faɗansa da shi da kan ya ce ba zai ji ba, ba zai je gun karatun ba. To shi kuma babba zai iya cewa ma zai hana. Kaga ai yana ganin yana da fawa. To duk abin da su Fir'auna suka yi ta yi kenan, abun ya juye musu. Eh, abin ya juye musu. Eh, kuma haka ne, duk wanda ya zaɓi duniya akan lahira, to haka rayuwarsa take dawo. Da jin kunya, gwanda ya ji kunya a lahira da ya ji kunya a duniya. Saboda me? Saboda zuciyarsa duniya ta zaɓa. Da ya rasa a duniya, gwanda ya rasa a lahira. Da ya yi dariya a duniya, a lahira, gwanda ya yi dariya a duniyarsa. Amarin yake ga duk wadda ya sayi duniya ga barin lahirarsa. Allah ya tsare mu. Duk wanda ya zaɓi rayuwar duniya akan lahira, zaka ga duk jin daɗi shi ya fi so ya ji a duniya akan a lahira. Duk wani kunci da matsatsi, zaka ga ya zaɓi na lahira akan matsatsi da kuma kuncin duniya. To Allah ya tsare mu. Allah ya ce wa kam ahlakana min alquruni min ba'di nuhin. Allah ya ce yo karnoni alƙaryu nawa muka halakar bayan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Mutanen annabi Nuhu sun zo sun wuce, Adawa sun zo sun wuce, Samudawa sun zo sun wuce, mutanen Annabi Shu'aibu sun zo sun wuce, mutanen annabi Lut sun zo sun wuce, ga sunan al'ummomi da yawa sun zo sun wuce. Allah ya ce wa kam ahlakana min alquruni min ba'di nuhin. Yo karnoni alƙaryoyi nawa nawa muka halakar bayan mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wata rana annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya tashi yana wa'azi wa mutanensa. Qala ya qaumi, ya ce la yajrimannakum shiqaq.
قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, kar saba min da kuke yi, duk abin da na zo da shi ku ce ko ba da ku yi ba, kar ya ɗauke ku, kar haushi na da kuke yi ya ja ku, an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin, har irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu kuma ya zo ya same ku, aw qauma hudin, ko irin abin da ya samu mutanen annabi Hudu ya zo ya same ku, aw qauma salih, ko irin abin da ya samu mutanen Annabi Salihu ya same ku, wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id. Yace mutanen annabi Lut ba su fa da nisa da ku, ai kun ga irin yadda Allah ya yi da su. Jama'a mun fahimta? To duk waɗannan al'ummomi, duk waɗannan ƙarnoni da aka halakar da su, duk ka je ka bi alƙur'ani, kowanne da ka samu wadda suka fara ƙin gaskiyan suke faɗa da gaskiyan mala'u ne. Wa ƙalal mala'u, fa ƙalal mala'u, wa ƙalal mala'u, fa ƙalal mala'u, su ne. To daga inda suka fara faɗa da annabi ko manzo, to kaga na bayansu talakawansu da su bi su. To daga inda suka bi su sai a je a rubta duka, Allah sai ya halakar da su. Jama'a mun fahimta? Amma yanzu shugabanni in suna so su bi Allah, talaka ya isa ya taka musu birki? To amma wani yakan bi na dole ko don albashinsa.
Haka ne ko? Shi yasa Allah ya ce idan majiya ni'ima na alƙarya suka lalace, to halaka ya zo kan al'umma. Idan jagorori suka lalace, to halaka ya zo kan al'umma. Duk waɗannan al'ummomi da aka halakar tun daga Annabi Nuhu, ka je ka bi irin suratul A'raf, irin suratul Shu'ara, da dukkan surorin da suka zo da kisoshin, zaka ji mala'u, su waɗannan manyan, su waɗannan makusanta ɗin, su ne suke ta kai kawo har aka kai ma'arrubta da su. Yanzu kun ga duk shegantakan Fir'aunan nan, kasan su Hamana suka loba shi.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Allah ya ce wa ƙalal mala'u min ƙaumi Fir'auna, manyan mutane makusanta na gwamnatin Fir'auna, sai suka je suka same shi, suka ce mishi yalla ɓoyi, a tazaru Musa wa ƙaumahu, yanzu yalla ɓoyi haka da ka zura ido wa Musa da mutanensa? A tazaru Musa wa ƙaumahu li yufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak, yanzu haka zaka sa ido wa Musa da mutanensa, ba ruwansa da kai, ba ruwansa da abin bautanka? Kala sai ya ce musu sanuqattilu abna'ahum, za mu ɗau mataki, za mu karkashe 'ya'yansu. Ya zugu ko bai zugu ba? Ya zugu, ya zugu. To daga inda aka ingizo shi kuma ya ce zai yi fada da addini, to an dulmuye, an dulmuye. Jama'a mun fahimta? To shi yasa ba shugaba ba, ba jagora ba, ko a gidanka kai, karka yadda ka zama simfiri na saba ma Allah. Karka yadda a ce laifin a wajenka a gidanka ake gani kana yi, karka yadda. Zaka watsa gida. Ka zam jagora a gida mai umarni da alkhairi, mai hani da mummunan aiki. Karka yadda ka zam kana shigo da nau'uka na saƙon Allah a cikin gidanka. Don kai ne jagora, daga inda ka lalace gida ya lalace. Kai ne jagora, kai ne mai umarni da alkhairi, kai ne mai hani da munanan ayyuka. Wani zai ɗauki sigari ya ba wa ɗansa ya ce je kunno mishi. Yana faruwa ko bai faruwa? Ɗansa da ya haifa shi zai ba shi taba ya je dodalo mishi wuta. To kaga wannan aka ce shi babanka ne, ai an samu matsala. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa kam ahlakana min alquruni min ba'di nuhin wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Ubangijinka ya isa game da zunuban bayi, ya zama masani sannan kuma mai gani. Duk abin da bayi suke, duk saɓon Allah da suke aikatawa, Allah yana ganin laifin, Allah kuma ya san abin da suke aikatawa. To jama'a sai mu kwana anan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.